Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da wata kotun shari'ar musulunci ta aike da ɓarawon biredin naira 1,500 zuwa gidan yari, shi kuwa wani matashi da aka kama ya saci zakara, ya shaida wa kotu cewar kwaɗayinsa ne ya motsa, domin tun da aka fara azumi ko tsokar nama guda bai kai bakinsa ba. Kwa biyo mu don jin yadda alƙali ya masa ta'aziri. Wasu mutanen ɓoye sun yi wa gwamnatin Kano fafa lolo, inda wasu kekunan ɗinki sama da 2,000 suka yi ɓatan dabo daga rumbun da aka ajiye su. Har ma kuma mai girma gwamna ya yi kyautarsa an je ɗauka aka tarar wayan. Muna ɗauke da tarihin babban limamin harami Abdulrahman Sudais. Za ma mu kawo muku yadda ƙasar Saudi Arabia ke biyan limaman harami albashi. Muna ɗauke da wasiƙar mu ta kai tun da dai yau ce Laraba, wacce ke zaman ta ƙarshe a azumin bana. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka. Da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa muna cikin waɗanda za su dace da alkhairan waɗannan gwalagwalan kwanaki na goman ƙarshen watan Ramadan. Malamai dai na ta jan hankali da dagewa da ibada cikin waɗannan darare. Akan wannan ƙadami ne ma shehin malaminmu Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya mana tambihi kan muhimmancin fita maza da mata da iyali rankatakaf domin zuwa ibada a waɗannan darare.
Wannan Ramadan ya zo ƙarshe, ka dage ya kai ɗan uwana, baka sani ba baɗi ba da kai za a yi ba. Da yawa akwai wanda muka yi Ramadan na bara da su, wallahi yanzu suna kabari suna kwance. Allah kai musu afuwa. Ya Ubangiji, ka azurta mu da dagewa da sa himma da ƙoƙari wajen kusantar ka a wannan kwanaki na goman ƙarshe. Jama'a, ku fita masallaci ku yi sallar tahajjudi da ku da 'ya'yanku da iyalanku da matanku. Idan matanku sun nemi za su je masallaci, kar ku hana su, don su je su yi addu'a, su roƙi Allah, su nemi afuwar Ubangiji. Ku tafi da 'ya'yanku ku yi addu'a gaba ɗaya, ba a san wani baki ne Allah zai karɓa ba. Ku raya masallatanku da sallar tahajjudi da tarawihi don ku nuna Allah godiyarku ga wannan wata mai albarka.
To Allah ya sa mu dace. A shirinmu da ya gabata mun kawo muku labarin yadda alkalin wata kotu a nan jihar Kano ya aike da wani matashi zuwa gidan yari bisa samun sa da laifin yin sibar na bayyan sinkin biredi guda biyu da kuɗin su ya haura naira 1,500 bayan ya balle wani kantin sayar da kayayyaki a cikin asibitin koyarwa na Malami Kano. Mutane da dama dai an ce yunwa ce ta sa wannan matashi ya aikata waccan sata. Ko da yake daga bisani wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya ce an saka shi a hannun beli, ma'ana an ciro shi daga gidan yarin an ba da shi beli. Sai gashi kuma abin kamar haɗin baki, shi ma wani matashin a yau an gurfanar da shi a kotun shari'ar musulunci da ke Ɗanbare bisa tuhumarsa da yin sibar na bayyan wani gwado-gwadon zakara. Kotun ƙarƙashin mai shari'a Munzala Idris ta saurari mai gabatar da ƙara ya karantowa wanda ake zargi da satar zakaran Nazifa Hassan laifinsa, kuma bai yi wato ta ba ya amsa. Amma fa ya ce kwaɗayi ne ya motsa masa, don kuwa tun da watan azumi ya kama bai samu damar cin nama ba. Don haka ne ma ya faki ido ya ɗauke zakaran domin ya yi ƙishiminsa ko ya samu damar kau da mugun yawu. Amma sai gashi azalta haushi an yi ram da shi. An dai cafke Nazifin ne a unguwar Gwazaye, kuma nan take aka kama shi aka kuma danƙa wa mai zakaran abinsa. Amma kotu ta yi masa ta'aziri na bulala 20, ta kuma yi masa nasiha kan ya kiyayi gaba, ya daina taɓa kayan mutane, ma'ana kayan da ba nasa ba, domin shi kwaɗayi mabuɗin wahala ne. To yanzu kuwa sai wani batun fafa lolo da ake zargin wasu baƙin dare sun yi wa rumbunan ajiye kekunan ɗinki da ke Fam Santa a Kano, inda gwamnan Kano ya ɗebi tawaga domin bayar da kyautar waɗannan kekunan ɗinki ga makarantar sojojin ruwa da ke Dawakin Tofa. Sai dai da zuwa sai fa aka iske rumbunan wayan. Ga ma dai wakilinmu na fadar gwamnati Abba Isa Muhammad da ƙarin bayani, domin ya ce akan idansa wannan lamari ya faru.
Tun da fari dai gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ziyarci makarantar sojojin ruwan ne da ke Dawakin Tofa a ranar Juma'a 14 ga watan da muke ciki, har ma ya alkawarin ba da kyautar kekunan ɗinki kusan 2,000 ga jami'an sojojin, kamar yadda ya bayani yayin ziyarar.
Wannan wuri ya tabbata babban makaranta, mun zaga mun ga aikace-aikace da ake yi, sannan kuma na ga wani katafaren masallaci shi ma ana yi, har ma na ce gwamnatin jihar Kano za ta ba da miliyan 20 domin a kammala wannan masallaci. Akwai kekunan ɗinki, domin a nan Za a buɗe babbar ma'aikata ta ɗinke-ɗinke ta ƙasa baki ɗaya wanda sojan ruwa za su ɗinkawa sojojinsu wannan uniform da kuke gani. To saboda haka jihar Kano za ta ba su taimako na kekunan ɗinki wajen 2,000 domin a inganta wannan masana'anta ta ɗinka wato uniform. Saboda haka daga nan ma za mu je wannan wuri domin su fara ɗauko waɗannan kekuna wanda yake an ajiye su a birni da kewaye. Sannan kuma akwai wasu kekunan kuma a ƙananan hukumomi, duka wannan kuma za a taimaka musu domin su mai da wannan ma'aikata ta kama aiki ka'in da na'in.
A nasa jawabin, kwamandan kwalejin rundunar sojojin ruwan da ke Dawakin Tofa, Usman Mai Nasara Bugaje, ya ce kwalejin horar da sojojin ruwan tana da tarin bukatu, don haka suna maraba ga kowane irin ci gaba. Sai dai ga mamaki, lokacin da tawagar gwamna da sojojin suka ziyarci rumbun da ake ajiye kekunan ɗinkin, sai suka tarar da filin gurin da kuma wasu tsirarin kekunan ɗinki da ba su fi a irga su da yatsun hannu ba. Mun kuma tuntuɓi kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano, Lamin Sani Kawaji, domin jin inda aka kwana game da wannan al'amari, sai dai ya shaida cewar yana ƙasa mai tsarki, amma suna tattara alƙalama, don haka a tsahirta musu zuwa nan gaba kaɗan.
To Allah ya kyauta. Daga kotun majistiri mai lamba 4 kuma an gurfanar da wasu matasa ne da ake zargin su da farfasa gilasan gidan wani ɗan majalisa. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken bayani a cikin rahoton da wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana.
'Yan sanda ne dai sau gurfanar da wasu matasa bisa zargin su da farfasa gilashin gidan dan majalisa na Kumbotso, wato Manir Babba da Gundi. An gurfanar da Saifullahi Adam da Yazid Bala da kuma Mustapha da kuma Musubawu Hassan, amma shi kuma ya gudu a gaban kotun majistiri mai lamba 14 ƙarƙashin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti bisa kunshin tuhumar haɗa kai da cin zarafi da kuma ɓarnata dukiya, wanda kuma ya saba da sashi na 97 da kuma sashi na 399 da ma sashi nan na 227 na kundin laifuffuka na ƙasa. Mai gabatar da ƙara barista Asma'u Ado ta buƙaci a karanto musu ƙunsin tuhuma. Kotu kuma ta amince, ta kuma sanya jami'inta Yusuf Muhammad ya kasai ya karanto, nan take kuma ya karanto, nan take karanto musu, to amma dai sun musanta zargin da ake musu. Kotu kuma ta sanya su a hannun beli. Ana dai zargin su da zuwa gidan dan majalisar wakilai mai wakiltar Kumbotso yayin da suke murnar lashe zaɓen gwamna, suka kuma dinga jifa a gidan har sai da suka fasa masa gilashin gida. Da ƙarshe dai kotu ta sanya ranar 5 ga watan 6 na shekarar 2023 domin dai ci gaba da sauraron shari'ar, kamar yadda wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito.
To dama gwanin na iya dai shine a rana, gwanin ban iya ba Hausawa sun ce wai yana inuwa abinsa. Wani binciken masana ya gano cewar albashin limaman harami da ke ƙasar Saudi Arabia ya zarce malala gashin tinkiya. Domin a binciken da muka gudanar duk ƙarshen wata ana baiwa limaman cek ne na banki kuma ba cekau ba, wato takardar banki ake basu su rubuta adadin kuɗin da suke buƙata kawai su je su ciro. Haka wani watan ma a maimaita. Wannan watakila shi yasa ba a fiye samun rafkanwa a masallatan haramin ba. Allah ya sa mu dace. To da wannan kuma bar na barku da Yusuf Bala Abdallah wanda ya nazari kan tarihin babban limamin harami Sheikh Abdulrahman Sudais. Yusuf, gare ka.
An dai haifi shahararren babban limamin masallacin harami Sheikh Abdulrahman Sudais a garin Riyadh da ke ƙasar Saudiya a ranar 10 ga watan Fabrairu na shekarar 1960. Babban limamin ya halarci makarantu a dai birnin Riyadh din, sannan kuma ya samu digirinsa na farko a shekarar 1983 a wata jami'a da ke can birnin Riyadh din na ƙasar Saudi Arabia. Babban limamin ya fara jan sallah ne a masallacin Makka tun yana da shekaru 24 har zuwa dai wannan lokaci. Sheikh Abdulrahman Sudais yana ci gaba da gabatar da sallah a wannan masallaci na Makka. Sannan kuma shine ministan masallatai masu alfarma guda biyu, wato dai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma masallacin Ka'aba. Wani babban albin al'amari da al'umma ke kallo dangane da baiwar da Allah ya wa Sheikh Abdulrahman Sudais shine yadda yake karanta Alkur'ani tartilan tajwidan, sannan kuma a mafi yawancin lokuta idan yana sallah ba cika samunsa da rafkanwa ba.
To an gaishe ka Yusuf. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. To yanzu kuwa bari mu je ga Bara'atu Idris Garkuwa wacce ta yi nazari akan ta'azzarar kwacen waya da yi wa mutane rauni wanda ya tasan ma zama ruwan dare a jihar Kano.
Mutane sun shiga zaman ɗarɗar kan yadda ayyukan masu ƙwacen waya ke ci gaba da faruwa a sassa daban-daban. Babbar illar da masu ƙwacen wayar ke yi wa mutane shine raunata ɓangaren jikinsu ta hanyar caka musu wuƙa. Shin kowane hali waɗanda suka taɓa tsintar kansu a hannun masu ƙwacen wayar suke kasancewa? Ga zantawar mu da wasu.
To wanda suka tare ni haka suka fito mun da wuƙa, suka yi mun barazana, na ga za su iya yanka ni ko za su iya mun wani illa, kawai na ɗau wayan na ba su.
Ta rana a kan Zuro wajen ƙarfe 10 na dare na ga mutane sun taho su da yawa suna hayya hayya, ban san dai me ya faru ba. To ashe masu kwacen waya ne suna zuwa, sai ɗaya ya tambaye ni bashi abin da yake jikina, sai na ce ba komai a jikina. To waya na yana gaban aljihuna, sai ya zare ta ya ɗauka suka tafi. To sai na bi su ina ɓarawo ɓarawo.
Shin kowane mataki rundunar 'yan sandan Kano ke ɗauka kan waɗanda aka kama da laifin ƙwacen wayar? Tambayar kenan da na yi wa SP Abdullahi Haruna Kiyawa, mai magana da yawun rundunar.
Wannan ɓata gari, musamman 'yan daba, suna fitowa su ci gaba da kwacen wayan mutane. A cikin wannan sati ɗaya mun kama mutane sama da 50 a cikin su, wanda kuma yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ɗauko matakan da ya kamata domin ganin cewa gaba ɗaya an haɗu tare da al'umma an daƙile wato wannan matsala.
To Allah ya kawo mana ɗauki. Shahararriyar malamar nan mai tafsiri, Malama Zainab Jafar Mahmud Adam, ta bayyana cewa dubunnan marayu ne suka samu sadakar kayan abinci da kayan sallah da sauran tufafi daga mutanen da ke kawo taimako zuwa ga majalisin tafsirinta. Malama Zainab Jafar Mahmud Adam ta bayyana haka ne lokacin da take rufe tafsirinta na bana. Allah kuma ya ji kan Malam Jafar Mahmud Adam. Ita kuwa gidauniyar tallafawa marayu da masu tsananin buƙata ta Nura Kimpes Dynamic Foundation ta ci gaba da rabon tallafin na kayan sallah da kayan abincin marayu da iyayensu, har ma kuma waɗanda suka amfana suna ta addu'ar Allah ya kai ladan mizani.
Suna na Hafsa Shaibu, Allah ya kara mai girma, Allah ya bashi kuɗi mai amfani, Allah ya bashi abin da yake nema, mun gode su.
Ya Allah, Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira, Allah ya masa abin da baya tunani, Allah ya bashi arziki mara yanke.
Haka kuma muna kiran Muhammad Ibrahim da ke neman tallafin naira 35,000 kuɗin maganin da aka rubuta masa a asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa. Shi ma gidauniyar ta share masa hawaye kamar yadda ta saba. Muna roƙon Allah ya haɓaka wannan gidauniya ya ƙaro taraki da arziki. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Adamu Abdullahi, ɗan shekara 67 a duniya, wanda ya gamu da lalurar mafitsara har ta kai sai an yi masa aiki. Mahukuntan asibitin lura da mafitsara suka rubuto naira 84,000 domin yin aikin. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta wata baiwar Allah Habiba Muhammad, wacce ke neman naira 56,000 domin yi mata aiki a asibitin koyarwa na Malami na Kano. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani ɗalibi wanda ya samu gurbin karantar tarihi a jami'ar Maitama Sule da ke nan Kano. Amma kuma kuɗin registration naira 31,000 sun tsaya masa. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsa, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Balladi, wacce za ta karanto mana wasiƙa ta takaico.
Wasiƙar mu ta kaito a wannan rana ta fito ne daga hannun wata budurwa da ta nemi mu sakaye sunanta, wadda ta fara da cewa ina da saurayi wanda har an sa mana rana bayan babbar sallah ne bikinmu. Cikin azumin nan ya haɗu da 'yan matsaloli a kasuwancinsa wadda har suka janyo bai yi min Ramadan basket ba. Hakan ya sa na yi ta fushi, ko kiran waya ta yi ba na ɗagawa, in kuwa ya zo da ɓacin rai yake komawa. Mai sauraro, yanzu haka dai wannan saurayi nawa ya ce ya fasa aure na. Wai a cewarsa ko da ya aure ni ba zan iya yin haƙurin zamantakewa ba. Saboda haka ana sallah cewa zai turo a karɓar masa kuɗinsa. Da ina zaton kamar wasa yake min, sai na ji magana har ta je gaban manya. Yanzu hankalina ya dawo jikina saboda na ga yadda 'yan mata ke zuwa sallar tahajjudi kawai don su samu mazajen aure. Ni kuma na samu ina neman yi wa kaina sakiyar da ba ruwa. Don haka nake neman addu'o'inku al'ummar musulmi akan Allah ya daidaita mu.
To an gaishe ki Zinnira, gani ga wani kuma ya ishi wani tsoron Allah. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Ballaji da Bashir Sharfaɗi, Abdulrahman Hamisu na Madina da taimakon Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Allah ya sa mu dace da daren Lailatul Qadar, amin summa amin.